Shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar ma da gidajen jaridu cewa Washington ta yi yunƙurin tura ma 'yan zanga-zangan ƙasar Iran makamai a farkon shekarar nan ta hanyar Kurɗawa, wanda kuma yana da tabbaci cewa wannan makaman bai isa hannunsu ba. Wanda kowa ya riga ya sani cewa a farkon shekarar nan sanda aka fara zanga-zangar nan mai tsanani a ƙasar Iran, wanda ake zargin cewa ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika ne suka haɗa wannan zanga-zangar don a samu a kifar da gwamnatin ƙasar Iran, amma ba su samu nasara ba. Wanda mun samu labari cewa a lokacin da ake zanga-zangar nan akwai waɗanda suka yi yunƙurin shigo da makamai ta cikin bodan ƙasar Iran, wanda kuma Iran ta samu nasarar kame su. Daga nan gurin Iran ta fara kama duk wanda ta kama da makami take hukunta shi, wanda kuma suka yi yunƙurin tada hayaniya da makamai a jikinsu, wasu ma a cikinsu an harbe su da sauransu, wasu sun rasa rayukansu wurin yunƙurin tada hargitsi cikin wannan zanga-zanga. Wanda Iran ta ce dukkan wanda ta kama da makami fa ba za ta mace da sauƙi ba, amma ko duk wanda bai da makami a hannunsa a lallaba su a hankali, a lallaba su a hankali, kar a nuna musu ƙarfi ko wani abu. Tuntuni a lokacin an zarga cewa Amerika ne da ƙasar Isra'ila suka ba wa annan makamai don a zo a tada hayaniya a cikin wannan zanga-zanga, amma sai dai babu tabbas, babu garanti. Wanda yanzu ƙasar Amerika da kanta ta fito ta jaddada cewa Washington ta yi yunƙurin tura makamai a farkon shekarar nan ma 'yan zanga-zangan ƙasar Iran, watan Kurɗawa kenan, wanda kuma tana tabbaci bai isa ba. Watan da makaman sun isa akan yadda ta tsara, a gwamnatin ƙasar Iran bata kawo har yanzu ba akan karagar mulki, balantana har a fara magana buɗe Strait of Hormuz ana kace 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 da ita, da tuntuna an gama da gwamnatin ƙasar Iran, ba ma tun yanzu ba kenan. Wannan shine kaɗan daga cikin shirin da aka yi ma ƙasar Iran tun kafin a shiga yaƙin nan bai yiwu ba, wanda ya zama dole ne yasa aka shiga wannan yaƙin, ba wai don sun yi niyyar shigansa ba, kawai saboda shirin da aka yi bai ba su ba samu nasara akan shirin da aka yi ba. Watakan ƙasan Iran ta mayar da hannun riga baya, watan ta dawo ma da ƙasan Isra'ila aikin da ta daɗe tana shiryawa. Watakan ƙasan Iran ta dawo mata da wannan aiki baya. Aiki ne ƙasan Iran da ta yi haka da har ta dawo ma ƙasan Isra'ila da agogon su baya shine kowa ya sani kwanaki na yi wani bidiyo da nake gaya muku cewa ƙasan Isra'ila ta zartar da wani hukunci, ko in ce muku ta zartar da wani doka a ƙasanta, wanda cewa dukkan wani wanda ya threat ɗin ƙasanta ko duk wani ta kama shi da zargin ta'addanci a matsayin ta'addanci a cikin ƙasanta, ko ya ma ƙasanta ta'addanci, ko da a wata ƙasa yake, in dai ƙasanta kai threatening, to tabbas zartar da hukuncin kisa direct akan wa'annan mutane. Wanda ta yi wannan abin ne ba don kowa ba, saboda abin ne saboda al'ummar ƙasan Falastinawa, saboda da ta kama su ba wani jiran jira, sai dai kawai ta sheke su, sakamakon za ta ce ai dokan ƙasanta ya ba ta dama ta yi wannan abin ke da wata in ta kamo su a can sai ta kawo su ƙasanta, da kuma Falastina da ta kama ta cika prison ɗinta da su don ta samu damar kashe su, don ta samu space ɗin da ta ƙara kamo su ta ƙara zubawa. Wannan shine dalilin da yasa ta yi wannan abin, wanda ta fitar da Falastinawa guda 10,000 wa'anda suke cikin prison ɗinta, ce hukuncin kisa ya tabbata akan wa'annan gabaki ɗaya Falastinawa, wanda 'yan ƙasanta sun yi zanga-zanga, sun yi zanga-zanga akan wannan abin, amma sun yi biris. Wanda dai yanzu haka ƙasan Iran ta fitar da sanarwa cewa wannan pilot ɗin nan na cikin jiragen saman ƙasar America wanda Iran ta harbo su, Iran ta ce fa tabbas in dai America tana so a sakan mata wannan pilot ɗin, to tabbas sai sun saka wa'annan Falastinawa guda 10,000 da suke prison ɗin ƙasar Isra'ila kafin ita ma ta saka wannan pilot ɗin kenan. Watan darajar wannan pilot ɗin guda ɗaya ɗan ƙasar America to ya kai darajar wa'annan Falastinawan guda 10,000. Watan in dai America tana so a sake shi, to tabbas dole a saka Falastinawa guda 10,000. Kun ga wannan plan ɗin ƙasar Isra'ila ta daɗe tana yi shekara da shekaru don ta kashe wa'annan Falastinawa, Iran tana nema ta wargaza mata shi gabaki ɗaya. Iran tana nema ta wargaza mata su gabaki ɗaya, wanda Iran ta saka farashin wannan sojan akan rayuwar Falastinawa guda 10,000. Me ra'ayinku akan watakan shugaba Trump ya ce ya ba mu wa ƙasan Iran daga nan zuwa ranar Talata zuwa ƙarfe 8 na dare, idan ƙasan Iran bata buɗe Strait of Hormuz ba, ya yi mata alkawari sai ya shafe dukkan wani power plant ɗinta. Ya ce ya yi alkawari dukkan wasu gada-gada da ke cikin ƙasan Iran sai ya saukar da su ƙasa, dukkan wasu abubuwa na ƙasan Iran sai ya ruguje shi. Ya rantse cewa sai ya kace-kace da ƙasan Iran gaba ɗaya, kuma sannan mai ɗin ƙasan Iran za ta raƙar ƙasan ikonsa, kamar yadda ya ma Venezuela kenan. Wanda ya ce muddin Iran ba taimakin wannan deal ɗin da ya kawo mata ba na buɗe Strait of Hormuz, kar ya ce yana jira ƙarfe 8 na ranar Talata, watakan ƙarshen wuni ɗinsa kenan. Wanda ya zazzage su, ya faɗa musu har da zagi, manganu marasa daɗi ya haɗa da su, wanda dai kowa ya riga ya sani cikin fushi ne ya aiwata wannan abin, saboda yana gani a yaƙin da bai yi tunanin zai kai haka ba, gashi ya kawo shi haka. Kuma sannan gashi ƙasan da ya rena yake gani cewa kaman ya sa hannu ya dungure ta, yanzu ita ke take karawa da shi, ya kasa mata komai, yana ji yana gani duniya Tana gani mutuncin ƙasan shi na zubewa, shi yasa ya fito ya ayyana wa'annan kalaman, kuma ya tabbatar da cewa fa idan Iran bata amince ba, tabbas ya ruguza duka power plant ɗinta da wasu abubuwa. Ya ce zai bambama ko ina a cikin ƙasan Iran ranar Talata. Wanda kuma ƙasan Iran ta fito ta ce fa bata yadda ba, ba za ta buɗe ba, kuma duk abin da ya ga dama ita nan tana shirye, ita ma tana jiran sa. Wanda na ga wani rahoto da ya fito cewa sojojin ƙasan Iran ya ce a shirye suke, suna nan suna jiran shigowar sojojin ƙasar America. Nan take United Arab Emirates ta fito ta ayyana cewa fa ita a shirye take domin ta taimaka ma ƙasar America da dukkan wani abu da take buƙata, domin ita ma za ta yi joining ɗin ƙasar America dan aje a buɗe Strait of Hormuz, dan ba su ga dalilin da za a ce wata ƙasa ƙwara ɗaya take da iko da Strait of Hormuz ba. Take ba zai yiwu ba, dole za su goya ma America baya domin a je a buɗe wannan hanya ɗin. Wai abin da na ga ƙasashen Turawa ma suna gudu, ba sa son su yi joining ɗin wannan yaƙin, amma na ga sauran ƙasashen Larabawa nan suna shishige akan wannan aiki. Wanda dai yanzu dai United Arab Emirates ta riga ta sa kanta tsamo tsamo a cikin wannan yaƙi, ta ce a shirye take domin ta taimaka ma ƙasar America. Za mu gani tunda Iran ta ƙi, ranar Talata ɗin nan ita United Arab Emirates za ta ba da sojojinta ne domin a je a kai ma Iran hari koko ba za ta ba da ba. Wanda wasu suna gani cewa fushi ne yasa shugaban ƙasar America fa yi wannan maganan, ba wai iyawa zai ba, tunda ya daɗe yana wannan barazana amma bai ya kasa aikatawa. Wanda wasu kuma suna gani cewa fa lalle fa wannan bawan Allah yana cikin fushi, kuma tabbas zai iya aiwata wannan abin, ba wai da wasa yake ba, abin ya kai shi bango. Amma ku sama ra'ayinku a comment section, kuna gani zai iya ɗin koko baki ne duk kamar yadda ya saba da.